لك الحمد كل الحمد يا منتهى الفخر ويا غاية المنى ويا منتهى الذخر، تفضلتم بالوصل.
A hankali a hankali zan ringa leƙowa kuma yana gayyatowa. To alhamdulillah, kamar yadda jawabi ya gabata ko kuma sako ya isa tun a zaman da muka yi na ƙarshe cewa a wannan wata insha Allahu za mu tattauna ne akan tarihin shigowar ɗariƙar Tijjaniya Kano. Tarihin shigowar ɗariƙar Tijjaniya Kano. Idan da kana jin waiwai, to yanzu za ka karɓi abin daga inda ya dace, domin mun leƙa, mun leƙo, mun zaƙulo wanda ya dace da maudu'in. Kamar yadda ke dama a al'adarmu, dukkanin maudu'i idan za a gabatar da shi akan zaƙulo wanda ya dace da shi. Alhamdulillah, wanda zai gabatar mana da wannan maudu'i a kundin digirinsa na digirgir akan wannan maudu'in yayi. Kasan kuma a tsarin boko idan kana ce digirgir, to an je kat kenan, domin a digirori ne an riga an kare su. To akan wannan maudu'in yayi. Saboda haka muka zaɓo shi yau, insha Allah zai shayar da mu, ya gaya mana ta ina, su wane ne, yaushe kuma ɗariƙar Tijjaniya ta zo wannan gari namu. Amma kamun nan zan roƙi limamin zawiya, Sheikh Galib Ilyasu Sagagi, domin ya buɗe mana majalisin da.
Salatul Fati uku. اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء، كلا يصير ما شاء مخالفا لما تشاء، وما نحن حتى نشاء خلاف ما الله يشاء. لو جاء العبد وشاء ما كان إلا ما تشاء. فالطف بنا فيما تشاء، فالطف بنا فيما تشاء، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ci mai girma babban jami'in gudanarwa na wannan gidauniya, Dr. Kabiru Uba Ibrahim Ringim, domin ya yi maraba lale da mahalarta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu alaihi karim. Dan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar yadda aka saba, duk sanda za mu yi wannan zama, ina yin maraba a madadin shugaban gidauniyar Allah masallaci da gidauniyar gaba ɗaya. Alhamdulillah, yau ga mai ɗungurungun ɗin ya zo, shugaban gidauniya. Kamar yadda liman ya gabatar da shi bayan an yi sallah, to yana zaune shi ne daga farko daga hannun dama na, Alhaji Muhammadu Bannahi Ibrahim kenan, ɗan uwan marigayi Alhaji Ubari. To nace masa, to baba, ina ta yin maraba a madadinka da gidauniya, tun da yau ka zo, ko za ka yi maraba? Sai ya ce ai ba komai, a daman tun da izini na, da izininsa ake yi, a ci gaba. To alhamdulillahi, a madadinsa da madadin gidauniyar muna kowa da kowa maraba, musamman manya-manyan malamai da manya-manyan shugabanni da suka zo. Akwai mai gabatar da takarda ko wanda zai mana majalisi, Dr. Baba Uba Ibrahim. Akwai wanda zai masa ta'aliki, Malam Ahmad Rufai na Wali. Akwai shugaban zaman, Halifa Muhammad Abdurabbihi. Akwai mai girma CR, Chief Registrar na Shari'a Court of Appeal, babban kotun ɗaukar ƙara ta addinin Musulunci, Barista Abubakar Haruna Khalil. Akwai Dr. Muhammad Adam Abubakar, jami'in gudanarwa na harkar tsare-tsare da gabatar da ayyuka na makarantu. Akwai mai girma mai unguwar Koki da na kusa da shi Dr. Salihu da manya-manyan shugabanni. Ina yi muku maraba a madadin shugaban gidauniya kamar yadda na faɗa, da shi mai masaukin baƙi, limamin zawiya Malam Ilyasu, da sauran 'yan kwamitocinmu na wannan gidauniya. To, a can gefe na ga Barista Tijjani Yakasai ya shigo, to shi ma mune masa maraba. To duka dai a madadin ahalin zawiya mune wa duka wanda suka zo wannan majalisi barka da zuwa, da fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya sa mu amfana da abin da za mu ji a wajen wannan zama. Mai gabatarwa, ina so ka bani minti 1 bayan na yi maraba. Ya kamata mu san waye Alhaji Muhammadu Banayi Ibrahim. A taƙaice zan faɗa, ba wai tarihi zan faɗa ba, amma dai nauyin da yake kansa na ɗaukan hidimar gidauniyar gaba ɗaya tun da aka kafa ta yake cikinta. Ya fara da mataimaki na Alhaji MD Yusuf. Alhaji MD Yusuf marigayi, duk kun san shi, ko in ce wasu sun san shi. Shine shugabanta na farko, yana taimaka masa. Bayan rasuwarsa, Alhaji Muhammadu Banayi Ibrahim ya karɓi shugabancin nan. Idan mun ce gidauniya, muna nufin duk abubuwa na addinin Musulunci da na ɗariƙar Tijjaniya da Faida wanda marigayi Alhaji Uba Ringim ya assasa ya bari. Farko zawiya gata, makarantu ga sunan, Fatimatu Allah masallaci, sannan littattafansa da kuma gidansa gashi. To wa'annan abubuwa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Banayi Ibrahim aka zauna, kamar yadda marigayi ya wasiya ya ce yana so a yi gidauniya, a shigo da 'yan uwa da masoya yadda za a tafi da abubuwan nan ko bayan ransa. To haka muka zauna Alhaji Muhammadu Banayi Ibrahim, aka tsara, aka ce to a yi kwamitoci. Muna da kwamitin zawiya, muna da kwamitin library inda aka sa littattafan, muna da kwamiti na makarantun da na faɗa, sannan muna da kwamitin gudanarwa, management, wanda su suke sakatariya, suke aiki yau da kullum. Waɗannan kwamitoci duk suna ƙarƙashin bawan Allah nan. Duk abin da kowane kwamiti ya yi, sai an kai masa ya ba da shawara. Sannan idan an zo taron kwamitin amintattu, shine shugaban kwamitin amintattu. Akwai wasu mutane muhimmai, wasu bayin Allah, masoya ɗariƙa, masoya faida, masoya cikin addinin Musulunci, wanda aka zaɓo su, aka ce to kuma su duk abin da aka yi a kwamitocin nan ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Banayi Ibrahim, su ne fa za su zauna su tantance inda gyara su gyara, in ba gyara su to ku je ku. Duk motsin da za mu yi sai mun je mun gan shi. Saboda haka liman idan an zo addu'a muna so a sa shi addu'a. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya biya masa bukatunsa, Allah ya ja kwanansa. To da wayannan 'yan kalamai sai wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A mun afuwa da wannan karya protocol da na yi, domin ba a tsarin bai kamata na yi magana ba. Amma saboda an ɗauko maganganun, na ga ana ta sharhi a kaina, ya kamata in sa kaina inda ya kamata in tsaya. A gaskiyar Allah, marigayi Alhaji Uba, ba wa na ɗauke shi ba, mahaifina na ɗauke shi. A Kuma duk wani ɗan uwan Alhaji haka muka ɗauki Alhaji, domin ba abin da bai mana ba. Duk abin da uba yake wa ɗa, Alhaji Uba ya yi mana. Ya tufatar da mu, ya ciyar da mu, ya shayar da mu, ya aurar da mu, ya kai mu Maka, ya sa mu a makaranta. Ba abin da ake wa ɗa da bai mana ba. Saboda haka ba mu ɗauke shi a wa ba, uba muka ɗauke shi, musamman mu ƙanana da muka tashi lokacin da mahaifinmu ya rasu. Mu 32 mahaifinmu ya bari. Ina jin a cikin 32 nan ban girmi fiye da mutum biyar ba. So za ka iya ganin irin wanda suke sama na kenan. Saboda haka daga rasuwar mahaifinmu, wuf ya ɗebe mu, duk abin da mahaifinmu yake yi shi ya dinga yi. Kai, kamun ma mahaifin ya rasu shi yake yi. Ina ganin ya kamata ne wannan sa wannan magana saboda an gabatar da ni a kanin Alhaji Uba. Eh, ƙani ne, ubanmu ɗaya da shi, amma gaskiyar Allah ya fi ƙarfin wa a gurinmu, ya fi ƙarfin wa. Kuma hidimar da yawa addini da jama'a gaba ɗaya, Allah ne kawai zai saka masa. Muna fata Ubangiji Allah ya ƙara masa rahama. Cikin rahama da yake ciki, Ubangiji Allah ya ƙara masa. Muna fata abubuwan nan da ya bari muke kula da su, Allah Ubangiji ya sa musu albarka. Allah ya sa kar mu kasa. Allah ya sa mu yi bakin ƙoƙarinmu, a kuma ran da muka kau, wasu da suka taso su kuma su ci gaba da yi har illa masha Allah. Gaskiya ne, duk waɗannan abubuwa da Alhaji Kabiru ya faɗa na gidauniya a ƙarƙashin mu suke. To amma duk da suna ƙarƙashin mu, ba ma tunƙaho da cewa mu ne. A'a, ku ɗin nan ku ne, domin al'umma su ne komai. Kwamitocin nan da aka yi su suke jin ra'ayin al'umma, su suke kawo mana abubuwa. Saboda haka abin duk da ya zo mana a kwamitance, za mu duba mu gani, mu tabbatar cewa 'yan kwamiti ba ra'ayinsu suka bayar ba, a'a, ra'ayin al'umma suka bayar. In mun yi haka to zai yi wahala mu tafi ba daidai ba. Saboda haka duk akwai kwamitoci, akwai shugabanni. Na tabbatar muku cewa ba za mu taɓa yin abin da za a zo a ce a sha ba. In dai ba mu yi abin da za a ce an gode ba, to ko sai dai a zuba mana ido, ba za a ce mana a sha ba. Da wannan kan na cinye lokacin tun daga nan ne zuwa isha'i, da zan yi maganganu da yawa, amma na lura cewa babu lokaci. Wata ran Allah zai sake sa ni zan yi maganganu akan yadda ma na shigo harkar ma gaba ɗaya. Gani ga marigayi Alhaji Uba, Allah ji kansa, ga Dr. Muhammad Adam. Daga nan Allah ya sa na fara shigowa cikin wannan magana kan benansa ɗin nan, wajen shekara 1992 aka yi wannan abu. Amma kamar yadda ya ce, an samu lokaci duk za mu shiga wannan mu warware su. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Duk wani wanda yake ba da wata gudunmawa, ko ta aljihu ce, ko ta basira ce, ko ta ma addu'a ce, ko kowace irin gudunmawa mutum yake bayarwa, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ciyar da mu gaba cikin wannan lamari. Allah Ubangiji ya sa kar mu yi kuskure a ciki. Ubangiji Allah ya sa duk abin da za mu yi akan hanya muke take. Assalamu alaikum.
Zan gayyaci Dr. Baba Uba Ringim ya shayar da mu tarihin shigowar ɗariƙar Tijjaniya wannan jiha tamu mai albarka. Faddal, Dokta.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. To, a yau Allah ya sa ni ƙaramin almajiri aka nemi da sai na gabatar da maudu'i. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, wataƙila dalili don na ɗan yi wani rubutu ne akan wannan Maudu'i tun a wasu shekaru baya, kuma wannan rubutu na yi shi ne tare da, ko in ce bisa jagoranci na aminin Alhaji, wato Malam Aminu Umar na Jami'ar Bayero, Allah ya gafarta masa. Ciyaman ya sani irin yadda yake kulawa da mu. To sai aka nemi kan cewa ana so a san menene shi tarihin zuwan ita ɗariƙar Tijjaniya nan Kano, saboda akwai wasu da suke ganin kamar cewa Sheikh Umar Futi shine ya zo da ita. To sai Allah ya sa, da yake kamar yadda shi mai gabatarwa ya faɗa, a sha'anin digiri na na biyu na yi rubutu ne akan gudunmawar wasu daga cikin malamanmu na ɗariƙar Tijjaniya wajen ci gaban ilimin addinin Musulunci a Kano a wasu shekaru da suka gabata. To a wannan dole an ɗan tattaɓo wani abu, amma da yake wannan maudu'i ne na musamman, to ya ɗan jagoran min jagora, ya bani shawarwari, ya ɗora ni akan saiti na abubuwan da ya kamata a binciko. To don haka ba wani ƙwazo zan yi ba na faɗan wani bayani da ba a sani ba, illa ita wannan 'yar takarda zan ɗan ba da hasken abin da yake ciki. Kuma a koyaushe yadda na san abin da 'yan kwamiti suke so shine cewa duk muhadarar da za a gabatar dama ana so a yi ta a rubuce, wanda ana ta kwaɗaitar da 'yan uwa na kan cewa ga wuri, kamar yadda ita gidauniya ƙarƙashin jagorancin ciyaman da duk masu taimakawa aka samar da wuri na karatu da duk littattafan marigayi da ma wasu da aka ƙara, to duk suna nan ga masu neman ilimi su zo su ƙara bincike. To irin wannan takardu muka sa su a ciki, to kamar yadda ake faɗa, ba a da isasshen lokaci na sai an faɗi komai. To abin da aka ɗan ji, in ana so ƙarin bayani, to insha Allah sai a je labirare ɗin za a samu takardun. A ita wannan takarda, kamar yadda na faɗa cewa an yi ta ne tun shekara ta 2011, kuma a cikinta akwai gabatarwa wanda aka ɗan yi gabatarwa a kan shi kansa Maulanmu Sheikh Ahmad Tijani, Allah ƙara masa yarda, da irin ɗan tarihi nasa da kuma tarihin ita ɗariƙar kanta, wanda takardar ta nuna kan cewa shi ita ɗariƙa an ba da ita ta tabbata ga shi Maulanmu Sheikh Ahmad Tijani. An fara daga shekara ta 1196 na hijira, ba na miladiya, na miladiya ba na hijira ba, ko da yake na hijira kenan, wanda kuma ta kammala a gare shi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 1200 na hijira kenan. To sai ya kasance kamar yadda na faɗa, wasu 'yan uwa suna ganin kamar shi nan birnin Kano Sheikh Umarul Futi ne ya zo da ɗariƙa, ko a ce ma Najeriya gaba ɗaya. To amma bincike sai ya nuna kan cewa, wanda alhamdulillahi a nan muna tare da halifa na gidan Malam Adahama, da ana ce masa gidan wazifa a Kano, wanda suka san Kano sun sani, ga Shehi, Halifa Shehi, wanda dama shine shugaban zama, kuma za mu ɗan ji wani abu daga bakinsa. To alhamdulillah na sami hira da mahaifinsa Halifa Abdurabbihi, wanda ya bani haske ƙwarai akan irin daurin da gidan ya kasance. Shi wannan gida ya kasance masauki ne na manya-manyan shehunnai da sukan zo daga ƙasashen Larabawa, wato tun shekaru aru-aru da suka gabata. Shi kada ku yi mamaki dan an ce zuwan ita ɗariƙa. To ai Musulunci ma zuwa yi, kuma an san yadda ya zo. Malamai ko in ce wanda suka musulmai Larabawa da suke zuwa harkar kasuwanci ta kan haka suka zo da shi har Allah ya sa ya yaɗu. To ita ma ɗariƙar haka malaman ne suka rinka zuwa, wanda kuma da yake Allah ya sa masu ɗariƙar Tijjaniya ne, to a hankali musamman nan wajen Madabo aka samu mutane sun karɓe ta. Wanda wannan magana akwai wani bature da ya yi littafi a kan Kano, ana ce masa John Paden, wanda ya yi littafi shahararre a kan Kano da Turanci. Ya faɗi wannan kan cewa an samu tun kafin zuwan Shehu Umar Futi nan wajejen Madabo akwai waɗanda suke yin ɗariƙar Tijjaniya, duk da dai lokacin ba a santa ba sosai. To ita wannan takarda dama abin da ta sa a gaba kusan abubuwa guda uku ne. Shine mata wasalatu tariqatu tijaniyatu ila Najeriya, wato daga Kano, yaushe ne ita ɗariƙar ta zo, sannan manin ladina atau biha, suwaye kuma suka zo da ita, wa man hum arruwadul awailu laha, kuma suwane ne waɗanda suka yayyada ta musamman a irin bayan Allah da aka samu suka sauka a Kano. Wannan takarda za ta mai da hankali ne akan su bayan Allah da suka zazzo. Za ta ambaci wasu daga cikin malamanmu, amma ba tarihinsu za ta bayar ba. Takarda ta gaba, alhamdulillah, maudu'in ma mun ji daɗi ƙwarai da Allah ya halarto mana da shi yau. Ina muku albishir kan cewa Juma'a ta huɗu ko ta biyar nan gaba cikin sabon wata da zai kama na Jamadal Ula, to barista shi zai zo ya gabatar mana da tarihin irin malaman na farko na ita ɗariƙar Tijjaniya, su malamanmu na gida. Amma yanzu muna batun waɗanda suka zo ne. To kamar yadda muka ji, wanda abin da Paden ya faɗa har ya gaya mana kan cewa tun hawali wajen shekara ta 1832, amma fa miladiya 1832, wato yanzu kana zancen shekara wajen 200 kenan ba wani abu. Tun a lokacin ana yin ɗariƙar Tijjaniya a Kano, kuma kamar yadda na gaya mana, musamman a nan wato gidan wazifa, a gidan Malam Adahama, inda za mu ji kuma inda Shehu Atiku ya ƙara yi mana bayani. Shi kuma a littafinsa ya yi littafi mai suna Alfaidul Hami'u fi Tarajumi Ahli Sirrin Jami'i, wanda ya kawo jerin irin manya-manyan malamai da suka rinka zuwa kuma suka taimaka wajen yada ɗariƙar Tijjaniya kafin zuwan maulanmu Sheikh Ibrahim, Allah ya ƙara masa yarda. To shi an ɗan ci gaba takardar da ta yi bayani na kan shi zuwan Sheikh Umarul Futi, kamar yadda ta fara tabbatar mana kan cewa ba shi ne ya fara zuwa da ita ba, amma dai shi ne wanda ya zo ya ƙara yaɗa ta. Shi Sheikh Umarul Futi, Allah ya ƙara masa yarda, wanda ya zo Najeriya a cikin wajen shekara ta 1832 zuwa shekara ta 1837. Ya bullo ne kuma ta Sokoto, inda da ya zo lokacin zuwansa na farko bai zo ne a matsayinsa na muƙaddami ba, amma dai dama batijjani ne. Don haka ya zo shi kuma ya sadu da shugabannin ƙasa a lokacin, wato a daular Usmaniya. A can ya sauka, ya kuma wuce zuwa aikin hajji. To a zuwansa aikin hajji a nan a Madina suka sadu da babban muƙaddami na Tijjaniya a Madinatul Rasul. To a nan ne aka ba shi muƙaddamanci. Hanyar tafiya Madina kuma, kamar wayanda suka san yadda tarihi yake na zuwa Maka, Ko zuwa Hijaz, sun san kan cewa ana bi ne ta Borno, a wuce ta Chadi, ta Sudan, a je a tsallaka Bahar Maliya a shiga ƙasar Hijaz. To a dawowarsa lokacin ya zama muƙaddami, shine sai tun daga Borno ya shiga yada a ɗariƙar Tijjaniya, wanda har aka faɗa kan cewa akwai wanda ya sauka a wurinsa, wanda akwai Mahmud Abu Kisra da Sheikh Muhammad Nakami, wanda ya ƙaddamar da su a ɗariƙar Tijjaniya, kuma a nan ma ya shiga yaɗa ta. To kuma dama tafiya ba zama ya yi a can da yawa ba, haka nan ya tafi ya ci gaba da, wato yana tafiya yana yaɗa ta. Ta nan aka ce ya biyo ta ƙasar Kano, inda nan ma kuma ya ƙara jan hankali da yaɗa ta kafin ya ƙarasa ƙasar Sokoto. To akwai shi ma bincike ya nuna abubuwa daban-daban, illa dai ita wannan takarda ta zaƙulo mana kan cewa akwai hujjoji na kan cewa shi Sheikh Muhammad Bello, wanda shi ne Amirul Muminin na farko bayan Sheikh Usman, da yake an raba daular da shi da Sheikh Abdullahi Gwandu. To shi Sheikh Muhammad Bello ya zama babban sahibi ko babban almajiri ga Sheikh Umarul Futi, kuma har wasu rubuce-rubuce guda biyu da aka yi, da aka samu, wanda wannan wasu littattafai mashahurai sun buga su, ya rubuta, ya nuna wato kasancewarsa mai biyayya ga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ta kan Sheikh Umarul Futi. Shi isa malamai suke rajjaha cewa ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya a wajen Sheikh Muhammad Bello, a wajen Sheikh Umarul Futi. To daɗin daɗawa ma ya aura masa 'yarsa. Shi Sheikh Umarul Futi ya auri 'yar Sheikh Muhammad Bello, wanda yake shine sultan a lokacin, wanda wannan 'ya tasa ta haifa wa shi Sheikh Umarul Futi 'ya'ya. Dan Sheikh Umarul Futi ya ci gaba da zama a wannan daula, ya rinka taimaka mata, yana yaɗa ɗariƙarsa ta Tijjaniya, kuma yana taimakawa daula wajen tafiya da ma harta wajen harkar jihadi da abubuwa da daular ta rinka yi, ya rinka taimaka mata, tunda ya zama ɗan gida, wato Salmanu min al-ahli, ya yi sarakuta da ita wannan daula. To ita wannan daula an santa da kan cewa musamman shi Sheikh Usman bin Fodio babba ne a cikin ita ɗariƙar Ƙadiriya. Kuma wani ƙaunin yana nuna kan cewa shi kansa sai da ya ruƙuya da Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yarda, ya nuna kan cewa matsayin da yake da shi a wurin Shehu Abdulkadir Jelani shine kawai yana jin kunya a ce ya batta ya dawo ɗariƙar Tijjaniya shine, amma ba don rashin ganin darajar ita ɗariƙa ta Tijjaniya ba. Don haka wannan ma ta sa shi ma wannan takarda in an je can ƙarshe-ƙarshenta za a ga inda aka zaƙulo wani rubuce-rubuce na Sheikh Usman bin Fodi da kansa, wanda ya yi shi ne da Larabci. Kuma ina farin cikin sanarwa cewa wannan littafi na same shi a wajen liman, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda ya yi shi ne da harshen Fulatanci, inda ya faɗi wato yanda ma zai kasance waɗanda za su ɗauki zimamin harkar addini cewa daga ɗariƙar Tijjaniya ne, har ya ambaci Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yarda. Da ma aka ɗan yi tambaya akan cewa wane ne wannan Ibrahim ɗin, to sai da ya yi wasu baituttuka sun kai baiti 10 da Fullanci. Amma a nan dai gaskiya da yake ba Fullancin za mu iya rubutawa ba, fassarar aka kawo, amma an faɗi reference ɗin inda aka samo shi.
Shine kan cewa a wannan baitukan 10 ya kawo sifofi ɗabukan na Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yarda, hadda daga inda ya fito, na ƙasar da ya fito ta Senegal, da ma kuma irin masufansa cewa yana da idanuwa da kaza da kaza da kaza, irin yadda sifarsa take, kuma ya tabbata irin sifofin Shehu ne, wanda kamar yadda muka faɗa, a littafi ne muka same shi daga wajen liman, kuma mun a sami wato rubuce-rubuce sun nuna kan cewa ko da can aka je, ina jin sunan wanda ya wallafa littafin Majalli ko? Sheikh Majalli, wanda shi Batijjani ne amma yana cikin daular Usmaniya ɗin, shi ne ya rubuta wannan. To a taƙaice dai shi a Sheikh Umarul Futi ya zauna nan daula ta Sokoto har Allah ya yi wa Sheikh Muhammadu Bello rasuwa. An kawo shekarar da wannan ta faru, wanda bayan rasuwarsa kamar yadda aka faɗa shekara illa ba'da wafati as-Sultan Muhammad Bello am 1837, wato shekara ta 1837, wanda bayan rasuwarsa da shekara ɗaya, shekara ta 1838 kuma ita matar tasa Allah ya mata rasuwa, wanda an nuna dama ya jingira saboda da tun yana can ya tafi ɗin, rashin lafiyar Sheikh Muhammad Bello ta sa ya jinkirta. Haka nan bayan rasuwarsa ita ma matar tasa ta rinka yin rashin lafiya, ita ma ya jinkirta komawarsa zuwa inda ya fito, wato ya fito ne daga ƙasar Mali, wato Futa Toro. To kamar yadda bayanai suka nuna kan cewa sai bayan wannan wafati nata ne, kafin ma kuma ya tafi, sai da ya tsaya ya ƙara taimakawa shi sultan ɗin da ya kama na wannan lokaci, wanda ya taimaka masa wajen tsayuwar daular tasa tukunna, sannan ya tashi. Kafin ma ya tashi sai da aka sake aura masa wata a nan daular Usmaniya ɗin, 'yar mufti na wannan daular, wanda ya zamana ya ƙara samun wata matar kenan ya tafi da ita, wanda ita wannan tafiya ta an yi ta cikin wato kwarjini, cikin ɗaukaka, cike da dawakai da kayan aiki da bayi, wanda suka tafi a tun daga nan Sokoto suka karɗa suka koma har zuwa Mali, wanda kuma shi Sheikh Umar Futi ya je ya dasa tasa daular a can, wanda wannan daula har ana kiranta Daulatul Tariqati Tijaniya. Kuma ita wannan daula ita ce ta fara fuskantar hari daga Turawa. Kamar yadda muka sani, Turawan Faransa su ne suka fara kullowa ta can kafin mu nan Turawan Ingila su shigo mana Najeriya. To a can Sheikh Umar Futi ya yi ta fafatawa da su har Allah ya sa da yake suna zo da kayan yaƙi da sauransu, suka ci galaba akan wannan daula. To bayan wafatinsa, wanda shi ma bincike ya nuna kan cewa wasu masu na kusa da shi su ne suka ba da wani sirri na yadda za a yi a cin masa, wanda da suka je shi da jama'arsa suka shiga, sai ya kaɗa jama'ar tasa su tafi, shi ya shiga wani kogo. Sai aka je aka ba da wannan, suka yi luju'i, suka kaɗo, suka dawo zuwa daular Sokoto, wanda su dama Faransawa da suka to daga can ba su ƙaraso Najeriya ba. Kafin yan lokacin kuma Turawa na Ingila su bullo su kuma ta yammacin Najeriya su zo ga Sokoto. Don haka da suka zo ɗin, a kasance wasu masu nasaba da ita Sokoto, to suka sami mahalli a wurin, wanda su matan da Tijjaniyawa ne, sun ci gaba da yada Tijjaniya a nan, illa kan cewa abin ya ɗauko zafi saboda kasancewar ita daula Usmaniya daula ce ta ɗariƙar Ƙadiriya.
To amma kuma ga Tijjaniya ta zo tana yaɗuwa. To wasu sukan ɗan yi gajen haƙuri, sukan ɗan zafi a kai, wanda abin ya neman nauyi. Ga shehi na a bayana, ya san irin rubuce-rubucen da Maulana Shehu Atiku ya yi akan irin yadda aka yi wa almajirai na Tijjaniya a wannan muhalli, a wannan wuri. To kasancewar Tijjaniya ta kawo mamaya ne, kuma a lokacin da 'yan jikokin gidan bayan da za a yi da su. To amma da wasowar ita wato isti'imar, wato turawan mulkin mallaka a shekaru da suka biyo baya, ya kasance su waɗannan 'ya'ya da wato sahabban Sheikh Umaru Futi sun taimaka wa wannan daula wajen yaƙe-yaƙe. A taƙaice sun kasu kashi biyu. Zamanin Attahiru ne, Sultan Attahiru, sun kasu kashi biyu, inda wasunsu suka tsaya suka yi yaƙi da shi Sultan Attahiru, da suka tafi da shi Lokoja, wanda a nan ne aka ci ƙarfinsa, aka su Turawa suka wato karɓe mulkin. Daga nan akwai wasu su kuma da suka kasu, suka ce a to su shikenan ma, tunda duk hayin ya zama yaƙar musulunci ake, musamman ma da Tijjaniyar, to su ƙaura za su yi su dangana da Hijaz, wato su koma can Madina. Amma a tafiyar tasu sun garo sun biyo ta Bauchi. Daga Bauchi sai suka sake kasuwa biyu. Wasu suka ce za su miƙe, suka shiga ta Chadi, suka wuce ta Sudan, suka yi ƙoƙarin danganawa. Amma wasunsu sai suka karkato daga Bauchi, sai suka yi wajen Hadeja, wanda daga nan shi kuma sarkin Hadeja na wannan lokacin sai ya kasance ya ba su masauki a nan kusa da gari wanda ake wuce shi kafin a je Hadeja, ana ce masa da Ƙayyawa. To wannan gari nasu shine ake ce masa 'Yan Leman, wanda jikoki ne na Sheikh Umaru Futi, kuma har yanzu suna da alaƙa da can, kuma Tijjaniyawa ne. To da abin ya taho ya taho, mun ji wancan yanayi da inda abin ya fito. To za mu ga kan cewa ita ɗariƙar Tijjaniya ta ci gaba da yaɗuwa musamman a Kano, inda a shehunmu Sheikh Atiku, Allah ya ƙara masa yarda, ya gaya mana irin malaman da suka zozzo, wato bayan Shehu Umar Futi suka zozzo, duk da babu lokaci da za mu yi ta faɗan sunayensu, to amma dai za mu iya faɗa kan cewa akwai su Sheikh Alami, wanda shi ya zo shi ne a kusan shekara ta 1923 ya zo shi Kano, kamar yadda Sheikh Abubakar Atik a Sankawi ya faɗa. Kuma wannan zuwa da ya ita wannan zawiya da ake da ita ta shi ne ya dasa ta, kuma shi ne ya yi ƙoƙarin haɗo kan duk manya-manyan muƙaddamai na Tijjaniya a wannan lokaci. Zamani ne na su Sheikh Muhammad Salga, wanda a nan ma shi Sheikh Muhammad Salga ya ƙaddamar, ya nemi kan cewa ya zama shi ne shugaba ko shi ne limamin wannan zawiya. Daga baya shi Sheikh Muhammad Salga ya faddala cewa ya bari a sami wani ya zama limamin, kamar yadda wato ruwayoyin suka nuna. To hallau, kamar yadda Maulana Sheikh Abubakar Atiku ya faɗa, yake cewa akwai malamai da dama da suka amfana Da abubuwan da shi Sheikh Alami ya zo da shi, wanda a cikinsu akwai a Sheikh Suleiman Alwali, wanda bayan tafiyar sama an ya zama an rinka yin wazifa a gidansa. To amma fa ya ce irin amfanar da Sheikh Abubakar Mijin Yawa ya yi daga gare shi, to wani wato abu ne mai na musamman, saboda ya rinka zama dirshan ya masa hidima shi Malam Mijin Yawa, wanda ya kuma shi ne ya zama katibinsa, yake masa rubuce-rubuce. To wannan Sheikh Muhammad Al'alami kenan. Bayan shi akwai a Shekha Alƙari'a, wacce ta zo a shekara ta 1934, wanda ta zo ita ma gashi mace ce, dan dai a san yadda ɗariƙar Tijjani. Ban sani ba ko lokaci zai ishe ni in kai ni ma har gaba gaba da wata baturiya ita kuma da ake ce mata Allen Histon, ta zo ta yi rubutu akan wato Tijjanawa mata, musamman a nan Kano, wanda take cewa sunan title ɗin littafin nata, wanda da shi aka bata PhD a America, wata jami'a America, cewa "We Are Many Muslim Sufis in Kano". Title ɗinsa kenan. Da aka ta zo ta shiga ta har ga Allah ya sa Shehu Sheikh Ahmadu Rufai yana nan, ta yi mana rubutu akan irin ita daga cikin malamai da muka sani mata a shehannai a nan Kano, kamar ita Malama Hassana Sufi. Ta yi rubutu a kanta, ta yi hira da ita, ta kawo abubuwa don gaskiya a littafin ta ma na samo tarihi na ita nata. To haka dai aka samu malamai da dama. Ita ɗin akwai wani ɗanta da shi ma ya zo bayanta, wanda aka ce masa a Sheikh Muhammad Ali Harazim, da kuma mace wata yatta a Shekha Aisha, su ma sun zo Kano daga bayanta. Sannan akwai a Sheikh Alfanuhu Aljanawi, nisbatan ila Jinna, wani gari ne ana ce masa Jinna. Kuma akwai a Sheikh Muhammad Alhalwani, shi kuma Almarakishi, shi kuma ya zo a shekara ta 1940. To haka dai suka rinka zuwa. Kafin nan an faɗa mana a baya shi kuma a zuwan Shekul Makili, wanda shi kuma shi ne ya shigar da ɗariƙar Tijjaniya zuwa fadar Kano zamanin sarkin Kano Abbas, wanda shi ne aka ba shi wasu sharuɗa guda uku. Ya yi kuka ne akan wato da ya zama sarki akwai abubuwa da yawa da suka faru a masarautar Kano, wanda kuma an sami yaƙe-yaƙe a cikin gida, wanda an yi kashe-kashe kuma an sami zalunce-zalunce. Ya ce to yake ta neman malamin da zai bashi sirrin yadda za a sami maganin waɗannan abubuwa. To shine aka gaya masa kan cewa na farko ya auri sharifiya, na biyu ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya saboda akwai istighfari da salatin Annabi a ciki, za a samu kankarar zunubai. Na uku kuma ya wato a
Auri sharifiya.
A raddul mazalim, ai na faɗi auren sharifiya. Wannan abubuwa da aka san na zahiri an karɓe na mutane, a yi ƙoƙari a maimayan musu da kayayyakinsu wanda aka samu da aka yi wannan uku. To yanzu minti 3 kawai aka bani. A minti 3 nan abin da nake so na ce shine da muka gangaro muka gangaro, sai Allah ya kawo mana shakundum zamanin Sarki Alhaji. Shi ma irin wannan ɗin ce ta faru. Shi kuma ya roƙi Allah ta kan manya-manyan bayan Allah, shi ma yana son abubuwa uku. Na farko, Allah ya bashi sarautar Kano. Na biyu kuma, Allah ya bashi ikon zuwa aikin hajji, don ba a taɓa samun wani sarki kafin sa ba na Kano ya je shi aikin hajji. Na uku kuma, Allah ya haɗa shi da gausin zamanin wanda fa lillahi alhamdu wannan takarda a gurguje ta gaya mana shekara, saboda akwai wasu bayan Allah suna ɗan tantama na yaushe ne a zuwan Shehu Kano. To abin da bincike nuna mana kan cewa shi Shehu Sarki Alhaji, Allah ya sa sun fara haɗuwa ne da Sarki Alhaji a shekara ta 1937. Ba lokaci da zan yi bayanin yadda wannan haɗuwar ta kasance. A shekara ta 1937 miladiya. To amma ya zo Kano ne a shekara ta 1945. Wannan zuwa na farko kenan. Daga nan kuma zuwan ya ci gaba. Ba lokaci da za a yi bayanin abubuwan da suka faru a wannan zuwa, amma dai a taƙaice kan cewa a wannan zuwa da ya na farko ba su haɗu da yawa-yawancin malamai ba, amma ya bar littafinsa na Kashiful Ilbasi da wasu littattafai, wanda wannan littafi ya isa ga wasu shugabanni kamar shi Sheikh Mijin Yawa ya ga wannan littafi, kuma an ce ya yi wa almajiransa wasiya irin su Sheikh Tijjani Usman da su Sheikh Abubakar Atik kan cewa mai wannan littafin in ya zo su bi shi. Wannan ne ya karfafe su wajen sallama wa Shehu. To Shehu ya ci gaba da zuwa na biyu da zuwa na uku. Amma tun a zuwa na biyu ɗin nan, to fa da aka malamai gaggagagga suka zo, sai ya bar su da abin nan Sheikh Lutfal, Shehu Lahadi. Shehu Lahadi Maulud Fal shine ya zauna ya yi tarbiyyantar da wato 'yan uwa manya-manyan malamai har suka fara sanin menene tarbiyya. Ko dama sun santa, amma dai aka rinka yin usuli. To nan kuma abu ya fa shiga kwarara. A wani zuwa da Shehu ya fa na uku ɗin nan, wanda shine har ya faɗa a Kwanakiriya, wanda nan liman yana ja mana ita. Ba lokaci da zan yi bayani, amma abin da nake so na faɗa dangane da Shehu a nan, inda ya kamata malaman su sani, shine yake cewa: "Wallahi laula anni fanaitu fi Sheikh Ahmad haya'an mitu." Wannan baitin kawai zan fassara, a tsakiya yake, kan cewa da ya zo ya ga mutane yadda aka wato miƙa wuya gare shi, yadda aka haukace a kansa, to amma kuma irin tawazu'insa yadda ake son malamai su kasance, cewa ya fa ai a shi tawazu'insa, shehinsa wato Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ai bai ga wannan ba, bai ga wannan jama'ar ba, bai ga wannan dubunnan mutane, wanda shine kuma ainihin faida. Ba aiki na ba ne ne bayanin ta ana. To bai ga wannan ba. To sai shi da ya gane masa sai ya ce to bari ya yi fana'i a cikin Shehu Tijjani, yadda ba zai ji kunya ya samu mutanen da Shehu Tijjani bai gansu ba. To ya riga ya yi fana'i, baya ganin kansa a matsayinsa na shehu, sai kawai ya yi fana'i a Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Dan haka ba zancen wani takabburanci, ba zancen juya lamari. Kun ga wannan ya kamata mutanen wasani. Sannan daga cikin darasi da za mu samu, wannan fa ban zo ba, kan cewa ita wannan takarda ta ci gaba da yi mana bayani har akan zawiyan nan da ma kuma zawiya ko ce jami na Ƙofar Mata, inda aka samu tawali na zuwan bayan Allah suka rinka zuwa, aka rinka majalisai, aka rinka gabatar da ilimai da Larabci kuma wanda ake fassara su zuwa Hausa, wanda wannan ya ƙara yaɗa ilimi. Karewa masu Turanci da Allah za su je in karanto wannan. Ita wannan Allen Histon ita ce take faɗa: "Tarbiyya did not cause the Tijaniya to change its commitment to education and literacy. Sheikh Inyas focused on the experiential faida and tarbiyya, but he also had educational policy, increased Arabic literature and building the study of Islamic sciences." Wato tarbiyya fa da Shehu Maulana Shehu Ibrahim ya zo da ita, dan a nan ne faida ta zo, tarbiyya ta fantsama. To sai take cewa ita wannan tarbiyya wanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yada ta, ya buɗa ta, aka santa sosai, to kuma bai bar wato nuna muhimmanci na neman ilimi ba da neman sanin addini ba. Don haka Shehu Ya wato yaɗa tarbiyya tare da yaɗa ilimi, wanda muke fatan matasanmu za su yi la'akari da wannan kan cewa ita Tijjaniya ta ne ta yaɗa ilimi, wanda wannan takarda ta tabbatar mana da haka, kuma ta nuna mana kan cewa ita ɗariƙar Tijjaniya ta yaɗa zaman lafiya. Duk wannan shekarun da aka yi da muka lissafa wajen kusan shekara 200, Tijjaniya ta ba ku ji an tata da fitina a wani waje ba. To don haka ta yaɗa zaman lafiya. Wannan ya dawo na tsakuri wata takarda daga cikin wannan takarda wanda na gabatar a ta a garin Yamai a abin nan shekara kamar 2011 a Niger, a wani conference na gabatar da kan cewa sunanta a ɗariƙatu Tijjaniya wata haƙiƙo halis salami fi Najeriya. To da wannan nake ɗan takaitawa, duk mai neman ƙarin bayani ga takarda zan ba mai gabatarwa dama ya nuna min jan lamba tintini. To insha Allahu sai a kai su laburare, kuma duk mai buƙata ya je ko kofi sai ya yi masa. Ina neman afuwa, manya-manyan malamai suna nan, duk na zo na tattare. Ina jin na yi rabin, na yi minti 40 ko maimakon minti 30. To subhanaka Allahumma nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillah.